إله العالمين، فصل وسلم على من لا تعذب قلبا أحبه محمد صلى الله عليه وسلم، وأقرنت أسماءك في أسمائه مولانا محمد رسول الله. يا إله العالمين، فصل وسلم عليه حتى لا تبقى من الصلاة شيء، وارحم حبيبنا محمد حتى لا تبقى من الرحمة شيء. اللهم صل على سيدنا محمد على ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. أرحم الراحمين، فصل وسلم على من أنزلت عليه القرآن، وتصلي وتسلم على حقه محمد رسول الله. يا رسول يا محمد رسول الله. Farin ciki dai yake ɗuma zuciya. Irin wannan taron dama ba tsawaita magana za a yi ba, amma abin da ya haɗa mu wani babban bango ne wanda wajen Allah shi kai, wani mai girma ne wanda ko wajen Allah bai da laifi, wani mai girman daraja ne wanda shi ya zo duniya shi ya rabu, wani sarki ne a fadar Allah wanda shi ya tashi a kiyama shi zai rana, wani buɗaɗɗen annabi ne wanda shi ya halaka shi yake tsamo shi, wani kawwamamman annabi ne wanda duk ne ya to da shi ya koyi, mafi girman masu girma ne a nan da a can. A annabawa da manzanni da ulul azam ba a cewa daga annabi sai wani, sai dai a shiru, sai dai a shiru, dan imani baya shiga sai da shi, musulunci ba a shiga sai da shi, yin ibada ba ta yiwa sai da shi, mai kiran sallah dole ya zo da shi, mai iqama sai ya kawo shi. A taƙaice, ko ka so annabi ko ka bar annabi, to annabi bai da yunwarka. Ya gagari kishiya har abada, ba a yi masa kishiya. Shi Ubangiji ya wadatu da ubangijinsa, isa ake masa kirari annabi wanda Allah ya cika shi da jamala, sannan kuma ya cika ganinsa da jamala, mafi kowa daraja. Shi babu alƙalami na laifi a kansa, ma a sa masu rabba zai taɓa sabon Ubangiji ba. Wanda ma suka ji annabi da yake tsamo su, isa ma ta kaddama wa ma ta akara mu kenan, mu ma a tsamo mu. Wannan annabin ni a jazabta da taso ne a kan wata Allah ya saka ta khairan. Idan ana magana akan ƙaunar Rasulullahi, sai daga ai akan ta kawai Allah ya ko ka ibada ko kar ka ibada, bai rage Allah komai ba, in kai kuma bai kare ku komai ba. To me yasa aka sa muke sallah? Me yasa muke azumi? Me yasa ake zakka? Me yasa ake hajji? Me yasa ake zikirin? To in ba kai ba kanka ka cuta. Me yasa ake sallah ta yi sallu kamar ra'aytu muni usalli? Kawai ku sallah ga inda ni nayi Muhammadu Rasulullah, a tabbatar mana da akwai ubangidan Muhammadu Rasulullah. Yayi dole kai, dole kai, kuma dole in kana da kuɗi sai ka je garin sa inda Allah ya makwabtaka da Muhammadu Rasulullah, tun daga gidan su ma'aiki ga Ka'abar Ubangiji. Dole ana girma watan Ramadan ko dan a ce manzon Allah maulidin saukar da Qur'ani, shahar Ramadan allazi unzila fihi al-Qur'an. Haka abubuwan suka ta ko ina, duk inda ka ji Allah to annabi za ka ji, dan shi ne wa rafa'ana laka zikra. Kuma ga annabi da cikar Qur'ani, ko da Allah ya zo da Qur'ani take na baka hadisi, to ga farilla ta kuma ka je da sunna, ai mun zikiri sai kuma ai maka salati. Wannan wani irin mai girma ne, Allah mai azaba ne, annabi mai ceto ne. A'a, ya yi kake ya Rasulullah, ba a gane ka. Ƙarar soyayya ne ko ba a tuhume shi. Yau mai da makon la'ur rusul fa yaqulu ma za ujibtum qalu la ilma lana. To wannan na sa'a nan da ladina ursila ilayhi, wannan na sa'a nan da mursalina. Yana kama kuma kowa sai ta to fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Sai ga namu daban yake. In Allah ina da lauya annabi ne, wa kafa billahi shahida. Waye sai da ban tambayar kira Muhammadu Rasulullah sallallahu. To wannan sai ka ji idan so kake ka so annabi, to kulliya ake ba annabi. Dan haka ka sani faɗin Sheikh Abdulrahman Al-Fadaji sai ya tabbata a kanka. Uhibbu Rasulullahi hubban muwakki. Sai ka so manzon Allah san da yadda Allah, to ko ina ba za ka yi wa annabi kishiya ba.
Ahabba qalbun ahabba zuciyar da so annabi haramun alaiha Allah. Ya yake ta Abdullahi bin Umar ba ya ba mu hadisi. Ta yi ma kadara kalbi bi hubbi abdin ma kadara hubbi kalbi ne
بقلب عبد
illa haramahu Allah, illa harama Allah jasadahu ala an-nar. Ma kadara hubbi bi qalbi abdin illa harrama Allah jasadahu ala an-nar. Annabi ne fara sai fara ba sabai Abdullahi bin Umar ɗan abada ne ya rawaito ita soyayya ta ni Muhammadu Rasulullah ba ta cuɗanya da zuciya da jikin mutum ɗaya ba da jininsa ba, sai Allah ya haramta wannan jikin cin wuta. Dan kada ko ta sahabbai sai ka tuna me ita suke haka nan kaman Ubay bin Jarrah, Abi Ubayda bin Jarrah. Ya aka yi da shi ubansa ne fa a fagen Badar fa, uban ne ya kai ba hari sai ya kau da kai. Sai tuna ba shi a gaban shi yana da garanti dan shi ke da manzon Allah, shi kuma wannan wa yake da shi a ƙarshe ba ɗan da ya yi kashe uba saboda tsananin ƙauna. Yanzu ake gaya mana kul in kana aba'ukum, to kaga inda ake fifita manzon Allah a cikin iyayen uban ta kashe, uban ta kashe saboda ne saboda ƙaunar nuna ƙauna ta Rasulullah. Ya aka da jayayya da aka da Sayyidina Umar da Sa'ad bin Abi Waqqas. Sa'ad bin Abi Waqqas shi ne waye ya kace da Umar, sai na Umar kana da kan ni na kace ma baba ne? Ita ba na kace babanka ba, ni na ganki ina bincika akan addini, na kewaye na juya zan kai kansa, sai wani daga cikin dangin sai kashe shi. Ni za ka faɗa wa haka baka san Al'as bin Hatim bin Mughira ba, ɗan uwan uwata ne da ya ki manzon Allah a Badar ta ne mu huda, ta ne mu huda da shi, yau ko ita kan da shi wuce shi ko idan ka takobi za su ahal jannat ahal jannat ne. Sai na Umar kai ya kake jin kaunarka da Rasulullah, ya kuma ka auna ka dubi sai na Abu Bakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, shi ne fa sarki, shi ne sarki masoya annabi, dan shi ne a Qur'ani in ya qulu li sahibi la tahzan, man huwa sahib fa huwa Abu Bakar Siddiq. Wa ya abokin sai na Abu Bakar. Amma ya suka yi da manzon Allah ina zaune a wannan rifar da aka yi masa da sashi Mu'az ke a yi wa manzon Allah ki zauna. Shi kalma da ke zan kare na shi ko sai na baka ce ni zan gane annabi ko kuda ba zai ke to shi ba mai.
Wallahi.
Ina nan Abdurrahman dan sai na Abubakar ai bai musulunci ba a ranar. Ta kowa yayi ina mubaraka sai na Abubakar ya riƙe yake a ya kai ubanka ne a gabanka da nuna ka kai kaza sai manzon Allah idan ka sai na Abubakar ya tambaya ina bi nafsi dan da munani da ranka sai da Abubakar ba yake ɗan sa na cikinsa, ɗan sa na cikinsa, ɗan sa na cikinsa, kai ya kake ji ne sai ka ba annabi kulliya kuma wallahi ƙauna ne yake duk wanda iya da ita da ƙaunar wani da annabi zai amsa tambaya. Ya ba annabi da ba ke ka so shi, shi ko wajen annabi ta ce me yasa ka so shi, me yasa ka yabe shi, me yasa ya birge ka, me ya annabi bai baka ba, me ya bai zo maka da shi ba, ina ne bai kai ka ba, ina ne bai ɗaga ka ba, ina ne bai aza ka ba, me ya bai kawo maka ba, me ka faɗa bai gyara ba, ina ka tsaya bai nuna maka ba, bai bar mu da ko sa zare a allura nan bai bar mu sai da koya.
Wallahi. Wallahi haka ne.
Ba fa da fi kitabin da yake wa'annan fa sabon ka suna inda suke. Wa'annan sabon ka suna inda suke da Muhammadu Rasulullah. Kai kuma sai ka ba kanka tunani ya za ka yi da son Muhammadu Rasulullah. Wata rana Abdullahi bin dan Salul nake nufi, ba na son zarin haɗa shi da Abdullahi ɗan Salul ɗin. A'a, iko ba dai bin Salul. Ai Abdullahi suna to ba na so ce masa haɗa shi da wannan saboda ya cutar. Kana ji manzo Allah ta da manzo Allah ta manzo Allah inda za ka ce wa gafara so 70 annabi ba shi fa da ana da ba kula ne ke da me ma'anar sa wanda in aya ce ba nauyi in ba ka so in sa ka mako ta sama ne aw nuta na ake da khairin na aw fiha alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir. In na saukar da aya ce ba nauyi in sa zo ba da mai daɗi me kake so ne ban baka ba, kai kadai ne mai ceto. Ko annabawa sai dai annabi ya ba su, amma da ceto ɗaya ne. Haka ya ta Abu Hurairah, ni kadai ne mai ceto. Duk wanda zai ceto a duniya kowane annabi ne sai dai in ni na ba shi. Ubanmu ne, uban gidanmu ne, gatanmu ne, rahamar mu ne, darajar mu ne, limamin mu ne, uban gidanmu ne, annabin mu ne, manzon mu ne, tawagar mu ne, garkuwa mu ne, shi ne mai ceto. Ai sai babu uwa ake uwar ɗaki. Wannan da shi ba a zuwa ko'ina, duk abin da kake so annabi na da aka baka kafin muqaddam. An Ayyuhan nabiyyu wa ma kana lahu liyu'adhibahum wa anta fihim. Da kai ya za mu kusa, da kai ina za mu konu? To alamar munafiki wanda duk ake yaban wani yake munna, amma ake yaban manzon Allah bai ji daɗi a rai, wallahi tallahi munafiki ne. Wannan katina munafiki ne shi ma'aiki ne yake zaune a gindin wannan ɗan Salul yake zaune a gindin katanga, ma'aiki ko zuwa ya shige a kan jaki. Sai ɗan Salul yake cewa fa kura ya buɗa mana kura, har yake lissafa manzon Allah da ɗan Abi Kabsha. Da ɗan Salul ɗin Abdullahi ya faɗa manzon Allah, sai da ma'aiki ta zama kai haƙuri, zan je, zan je, zan je in zo ma da kanka. Kashe shi ne ya kawo kanka wajen Muhammadu Rasulullah. Manzon Allah ya ce masa a'a, kai dai ka bi babanka, ka kyautata masa, mu kyautata zato gare shi. Wane ne mai ƙauna inda ba su mai koyi da sabon manzon Allah ba, da wa zai koyi, da wa za ka koyi? Lokacin da aka gama yaƙin nan na wane ne wani musulmi, manzon Allah ta sallama da ya zo ya shige, sai shi babansa ɗan Salul ke cewa shi manzi ne a azu, amma manzon Allah ne a kan. Shi ne maɗaukaki annabi. Kaji kai ka faɗi wannan ma duk kalma mara daɗi, wallahi karata wa annabi ka fita. Ko fada aka yi kanka mai ko fada ko da ka kanka mai kalma za ka mai ya aka yi da shi zuwa ya yi ita babansa shi Abdullahi ya samu ɗan tsaro ya zara takobi da sai ka ce kai ne makaskanci, annabi ne maɗaukaki, wallahi ko sai ya tsira da kalwa sai wai kai kanka ni kan banza, annabi ne maɗaukaki ke ka tsira sai mai takobin. Wannan wani irin mai girma ne? Annabi ne wanda ake ba shi rai kanta za ka fidaka abi wa nafsi, fidaka abi wa ummi wa nafsi, zan ba da fansar raina da na uwata da ubana dan in girmama girman ka Muhammadu Rasulullah. Haka aka yi da Hanzala bin Amir radiyallahu ta'ala anhu, sai da gobe manzon Allah yake cewa zan kashe babana saboda kai, annabi ke kare shi. Wata rana wata bari sun zo dan manzon Allah ta sallama su biyu, ɗaya yake cewa ya Rasulullah, na yi zamani a jahiliya, na riski musulunci, na shiga mutane suna aibata ka, sai na ga babana a ciki, sai na ji ina faɗa irin kalmar aibata wannan da suke yi a kanka, ni ko na zo sai fire musu wuya na kashe shi. Sai ba za a yi shi ɗaya ke ni kuma ya Rasulullah, ji ne wani ina aibata da babana yana harin ya tun maka akan girman ka, sai na riƙa nuni da idaniya ta wani ya kashe mai. Ya kake jin wannan soyayya? Ya kake jin wannan soyayya? Ballantana ka ɗauko waɗanda ba su mai da gabansu a bakin komai ba saboda Muhammadu Rasulullah. Kai sai ka ɗauka ya kake da annabi. Ka ɗauki Ummu Sulaimin da Abu Sulaimin, Abu Sulaim, Abu Salama da Ummu Salama. Abu Salama ya bar matarsa ya bi manzon Allah. Ummu Salama ta bar ɗanta ta zaɓi Muhammadu Rasulullah. Maliku bin Islami ya cire haƙoransa na gaba ya zaɓi farin Muhammadu Rasulullah. Abu Talha ya ɗan zubar masa ‘yan yatsunsa shar a ƙafa don ya faranta Muhammadu Rasulullah. Yadda na Abu Rahman bin Auf an tare ma a gara kafarsa ta koma kamar gurgu, ai ya mutu kafarsa gurgu ne shi Abu Rahman bin Auf. Dan me? Dan ya ga farin cikin Muhammadu Rasulullah. Abu Dujana nan da manzon Allah ya sai da ba ta yi wa haka kuwa dan ya kare annabi. Wannan fa annabin nasu ba shine namu, gatan su ba shine gatan mu, rahamar su ba shine rahamar mu, mai ba su ba shine bai ba mu, wanda zai kai su shine zai kai mu. Mu kamar ka ce ma a ara ta kiyama za mu tsaya. Idan annaba sun ce nasu ne mu ce za mu ne, gatan su ce mu ce gatan mu ne, rahamar su ce mu ce za mu ne, bai ba su ce mu ce bai ba mu ne. In ma da ara ta ce da mu da kuwa ita ko. Mu ya fi ƙauna mana, mu ya fi ƙauna. A Isra'i da Miraji ummati ummati. A Qur'ani mu ne wa walidi kuma mu ne wa babare, mu ne sabiquna al-awwaluna, mu ne ashabul yamin, mu ne ashabul maimana. Sannan ko bayan haka mu ne fa wa'anda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam suke ganawa da Ubangiji sai ba shi wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Mu akan mu ne an annabi ke kan da za a ba shi sai da Ali ya tambaye mutanen gida wata aya ce mafi ƙauna gare ku? Sai ta ce qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi hu aw hadu ala Ba ita ba ce wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, ubangijin ka zai ba ka dumbudi ba kawai dumbudi ba fatarda ɗin nan. Wai akwai maganar arne ko fasiki ko ɗan iska ko wanda bai imani ba zai yi fatarda da dumbuda dumbuda sai ka ce maka. Da yasa shine ne ranar insu bainal anbiya'i wal mursalin fa idza kama ta kana ne tsakanin annaba da manzanni, kai kadai ne ga fatacce. Wata rana ne da ake nuna maka idan ka cika annaba a nan, wallahi tallahi ba kai da mace har a kiyama. Duk wanda ya bar annabi, wallahi tallahi ya tabe. Ka sani a nan kake ganin annabi a kabari za a tambaye ka. A kiyama na ba mai zuwa a kan jaki ga mana, akwai wanda zai zuwa kan jaki ne? To gwanin mu a kan buraka zai akwai wanda wani zai raka shi ne wa ya ati na farda ibada da mala'iku 70,000 zai tashi Muhammadu Rasulullah. Akwai wanda zai tari manzon Allah ne? Ai ba wanda tari wani ne, shi ma Ubangiji ne yake tare da fa. Ka tuna daraja irin ta Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kowa jikin ai ranar nan sai da daɗin gani ne ga mu ga kowa jikin kowa mutum a ce mutum ɗaya ne da fari da kore, kowa ina ƙaƙa kai namu ne kai a inuwa, kowa yana kuka namu ne yake murmushi, kowa ya kasu ba wajen Allah shi kadai ne ya tambayi ubaka daga goshin da kai abin da kake so. Wannan muke da shi. Kai yaya kake ji? Ba za ka san darajar annabi ya za ka ce ko darajar za ka sai. Malam yana magana la tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabi ai lan tahbira a'malakum wa antum la tashkurun. Kan kai tsamanin aikin da ta wallahi turan da uwarka ta haife ka har ka mutu akan maza Allah, Allah zai ba da aikin ka bai karɓa ba. Kai ana ma ƙaunar ka ne? To amma ana ƙaunar ka ne za ka yi wuta dan kai shi za ka ce an wuta dan shi ne, shi ne mai fita ku janna. Ko za ka ce an yi karɓar tuhuma, shi ake tuhumar ka a cikin kabari. Ko za ka ce shi dole sai ya bi, shi ake bi an ba Allah. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah wa man tawalla fama arsalnaka alaihim hafiza. Wanda ya ba Allah lalle Allah ne, wanda ya kira manzon Allah baya shi ke nan ka je. Ai kan ja'akum basairu min rabbikum faman absara falinafsihi wa man amiya fa alaiha wa ma ana alaykum bihafiz. Amma Muhammadu Rasulullahi ne bayan kowa makaho ne. Ai wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Ba abin da muka sani, Allah ne masani. To wannan mai gidan muke da shi, kai a kake tsammanin kana da wani gata, kana da wata daraja bayan annabi? In kana da gatan, me ya gatan ka? Shi ga sunan babu alƙalami a kansa. Sai ku an tambaye ka a kiyama, an ce gaba Allah kai da shi, in ma ta gaba ka san Allah ne, Allah baya. Ai ka kai fada ko wa qalat al-yahud wan nasara nahnu abna'u llahi wa ahibba'u. Sai to fa lima yu'adhibukum bi dhunubikum bal antum basharun mimman khalaq. In kana so Allah iso ka, to fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Da kana ba ta qul atiiu Allah war rasul, kada bai tawani ba. Qul atiiu Allah wa war rasul, fa in tawallaw in annabi wanda duk yawa manzon Allah butulci, fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Allah baya son shi kafiri ne. Yaya yi wa annabi butulci? Ka faɗa mun gwaninka tsakaninka da Allah. Shi annabi junction ne tsakanin mu da Ubangiji. Shi annabi kwanakto ne tsakanin mu da Ubangiji. Shi middleman ne tsakanin mu da Ubangiji. Shi lada tsani ne tsakanin mu zuwa ga Ubangiji. Ba wanda ya haɗa mu da Allah sai annabi. Dan dukkan ba wanda ya ga Allah, ba wanda ya ga Allah. Waye ya ga Allah? Waye ya ga Allah? Waye ya san Allah? Waye ga da Allah illa hu Muhammadu Rasulullah. Mun ji shi wa saddaqnahu, mun gaskata shi. In so kake ka san Allah, kallon manzon Allah zaka kana kallon da ka san akwai Allah. Kowa ya kai ka kalli zaka kai ka ji kai mutum ba ruwa ka
Toba.
Kaga mai ɗumbin ilimi ba malami.
Toba.
Ko akwai kaga mai wa'azi da baya takewa, ga cikakken wanda ake tsatawa da bai taɓa tsaki ba. Cikakken annabi, cikakken annabi ko a shawa baya.
Toba.
Kariri hamsakin mai gida ko hamma baya.
Toba.
Ga shi cikakke ko tumbuli ne ba ce bai yayi ta ce ba. Ka tambayi sai da aka ya taɓa yaya yake ko fanta bai kawai ba. Kai kuma ba ko fanta bai kawai ba.
Toba.
Shekara 63, furfura 17, baya kuma kowa gamuwa da bala'i. Ai zuwa annabawa ta san wani ma ya ce Innahum ibadu wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. Annabi Isa wani ba ta a man tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Annabi Ibrahim shi ba farkon ma manzannin sai ke la tazar alal ardi min al-kafirin dayyara innaka in tazar yudillu ibadak wa la yaliduna illa fajiran kafara. Ya rabbi gifirli ni kadai banda Muhammadu Rasulullahi, gifirli ni kadai banda Muhammadu Rasulullah, banda shi. Amma ka ce duk wahalar nan da aka sha ya farfara fa 17 kuma fa a nan take a iya nan ne nan sai hayar ƙarya sai ko ƴan kaɗan a gefen ya shi ke ko ba a taɓa ce ba annabi tsoho ba ne, kuma sannan ba yaro ba ne, kuma annabin tsofaffi ne, kuma gatan yara ne, kuma gatan mata ne, kuma annabin aljanu ne. Ba kamar wa rahamati wa sa'at kullu shay'in komai ya ta arzikin da ɗan abu in ka kai da wani annabi to dai ka ta arzikin wancan. Idan ba babu to ta arzikin manzon Allah, idan ba arzikin annabi za ka bi to ɗayan ta a rai. Wannan mai girman muke da shi shi yasa rai da hankali baya wasa da shi. Na gana sai mu duni sharifi ai sharifi ne yayana ne ba na wasa da shi. To Allah so annabi. Kun ga taron nan da ake yi ba an yi ba ne don komai, an yi da ɗayan nan ne ƙwaya ɗaya tilo wanda yake ɗaukar lamarin gudaniya ɗaya ne ta kuri haƙuri malamai ba ana nufin ta Ubangiji ba. To kamar annabi akwai madagara kamar annabi ne, uwa ta fi kamar sa ne, uwa za ta fi kamar sa ne, yana da kini ko da tsara ne dan shi akai wanda kuma annabi bai kai shi wannan duk duniya da lahira ba abin da zai yi. Wanda kuma duk gida ce da manzon Allah ya zama ya shiga wancan baitin idan tufi al-mahabubu jazal mubarak. In dai annabi ne mace to in da gajiya ina mun sha. Mun sha sai dai a ce wani ne ba annabi ba, amma in dai shi ne mace to in da gajiya ina mun sha. To wannan ubangidan muke da shi, wannan ubangidan muke da shi. Dan haka kuma riga annabi da kyau, babban ruwa da annabi kar ki zama a baki kawai, a'a ɗabi'u, halaye, yadda muke kwatanta ya annabi yayi ƙata ƙata ƙa muna bin sunnar rasulullah. Duk abin da aka ce haram ne gudu, duk abin da aka ce haram ne riƙe shi gam ka yawaita ambatar rasulullah. Mu ji faɗin da malam ya mana ba a san annabi kaɗan. In ka so annabi kaɗan za ka so wani da yawa, shi ke nan ka fita munafiki munafiki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.